لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، إن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa da komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da ƙaddarawarsa da yaddarsa ya ƙara haɗa mu a cikin wannan darasi mai albarka a wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV. Allah muke roƙo da ya datar da mu. Bayan haka, kamar yadda aka sani, muna nan a cikin wannan littafi mai suna Almar'atu inda Shi'a, wato matsayin ɗiya mace a wurin Shi'a. Kamar yadda aka sani, Shi'a suna wulaƙanta ya mace, ba su ɗauke ta da daraja ba, wanda ko da a ma ƙasar mu nan za a gani kullum yara mata yadda ake fitar da su titi. Kafin mu zo magana kan ma mutu'a da yadda aka wulaƙanta ta, kamar yadda ya gabata a darasin da ya gabata, kun ji an ce duk wanda mace ta kashe, in ta kashe namiji cikin kuskure ma, wai ba ma yafiya a cikin addinin Shi'a, sai dai ai mai sai dai dole iyayenta, ko da dangin shi sun ce sun yafe, to danginta dole ne su biya rabin diya. Allah ya shiryar da mu. To muna nan a yanda malam yake ta musu raddi akan maganganunsu na cin mutuncin macen da ba ta haihuwa, da cewarsu bai kamata ma mace a koya mata ilimi ba. Shine zan za mu tashi insha Allahu. Arraddu ala munadati Shi'a bi adami ta'limil mar'a wa adami iskani hal guraf. Raddi akan maganganun Shi'a da kiraye-kirayensu da hadisansu da suka kirkiro, wanda sun saba wa koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi adami ta'limil mar'a, suka ce kar a koya wa mace ilimi na addini, wa adami iskani hal guraf, kuma ka a zaunar da ita cikin ɗakuna. Harasal islamu ala tarbiyyati abna'ihi uqulan wa quluban. Musulunci yana kwaɗayi tutur ala tarbiyyati abna'i, akan yi wa 'ya'yan shi, 'ya'yan musuluncin tarbiyya, uqulan, ana rainan tarbiyan hankalinsu, wa quluban, da zukatansu, kama harasa ala tarbiyyatihim ajsadan, kama yadda musulunci yana ya kwaɗaitar akan yi ma 'ya'yan musulmi tarbiyya na jiki, a gina jiki. Fada aljami'u ila taslihi bil ilm. Musulunci ya kira maza da mata, duk wani musulmi akan ya yi ƙoƙari ya samu makami na ilimi, lil wuqufi fi wajhil la'in Iblis, domin ya fito na fito, ya tsaya gaban Iblis don narka shi, don bayan da za ka ragargaza Iblis, shaidan, ka gano hanyoyin shi marasa kyau, sai in kana da ilimi. Wa ma'lumun, abin da yake sananne, anna ma yukhatibu bihi rajul fil Islam, abin da ake umurtan namiji da shi a musulunci, yukhatabu bihi mar'a, ita ma mace ana umurtanta da shi, illa ma warada shar'u bi takhsisihi, sai dai abin da musulunci ya keɓance macen da shi, ya ce wannan ya shafi mata ne kawai, to shine za a ce na mata ne. Amma duk wani umarni da aka umarci namiji da shi, To an umarci mace da shi. Kama annal islam, kamar yadda musulunci ja'alal mar'atu mas'ula min ar-rajul, kamar yadda aka sanya mace wacce za a tambaya ne don nauyin da abin da aka ɗaura mata na lura da gidan miji. Fa huwa yuhasabu alaiha zawjatan, za a tunda mace an sani da mas'uliyarta na hannun miji, fa huwa yuhasabu alaiha, shi namiji za a mai hisabi ran kiyama akan matar shi in ya kyautata mata zamantakewa. Wa umman, haka kuma yin uwa ce, za a tambaye shi ya aka yi mamanka, me kai ma mahaifiyarka na kyautatawa, kuma in ka munana mata za a tambaye ka a hukunta ka ranar alkiyama. Wa bintan, ‘yarka mace tana da haƙƙi. Kenan musulunci ne duk yasa in mace ‘ya ce ko mata ce ko uwa ce wa ukhtan ko ‘yar uwa ce, duk sai an tambaye ka a kansu. Wa qad takunu hiya, tana ma iya kasancewa ita ɗin, wa kullu a amaliha fi mizani hasanatihi. Mace wannan in ka daidaita ta kasa take yin abin arziki, to za ta iya kasancewa cikin ma'auninka ma ranar alkiyama, ma'auninka ya kyau. Au qad takunu hiya, ko ita ta kasance wa kullu a amaliha, da dukkanin ayyukanta, fi mizani sayyi'atihi, a ma'aunin munanawan shi. Wa qad warada zalika fil hadisi sahih, wannan fa ya zo a cikin hadisi ingantacce. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki ya ce, kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, masu kula ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkanku za a tambaye ku dangane da abin da kuke kiwatawa. Al'imamu ra'in, shugaba, jagora, sarki mai lura ne da talakawan shi, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi dangane da wato wa'innan talakawa nashi. Warrajulu, haka dai mutum namiji mai magidanci, ra'in fi ahli baitihi, mai lura ne, mai kulawa ne da iyalan shi, gidan shi, ‘ya'yan shi da matan shi, wa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi dangane da su. Alhadith, haka dai hadisin ya zo, hadisin Bukhari a cikin kitabun nikah. Farrajulu ra'in fi ahlihi. Farrajulu, mutum mai lura ne, an tilasta masa lura da iyalinsa, zaujuhu, matashi, wa ummuhu, da ma mahaifiyarsa, wa bintuhu, da yashi, wa ukhtu, da yar uwarshi. An tilasta ma namiji lura da wa'innan, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi dangane da kiwonsu da aka bashi. Wallahu subhanahu ya ƙulu, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'inda kuka gasgata Allah a matsayin wanda ya halitta, a matsayin wanda ya saukar da littafi, a matsayin wanda ya turo manzanni, kuka gasgata manzannin, a matsayin masu imani da mala'iku da lahira da ƙaddara ta alkhairinta da sharrinta, ku anfusakum, ku masu imani ku tseratar da kanku, wa ahalikum, da iyalanku, naran, wuta, wa ƙudu hannasu wal hijara, makamashinta su ne mutane da duwatsu, Allah ya tsare mu. Alaiha mala'ikatun, a cikin wutan nan akwai wasu irin mala'iku, ghilazun, masu kaushi, shidadun, masu tsananin ƙarfi ne, masu tsanantawa. La ya asuna Allah, ba sa saba wa Allah, ma amarahum, dukkanin umarnin da Allah, in Allah ya ce ku bugi wani, ku daka wani, haka za su daka shi, Allah ya tsare mu. Wa yaf'aluna, suna aikata, ma yu'maruna, duk abin da Allah ya umarce su da shi. Kun ga wannan ayat tana nufin me? Ana umurtan mai gida ya tseratar da kanshi da iyalan shi. Iyalin shi, mahaifiyar shi iyalin shi ne, matar shi iyalin shi ne, yar shi iyalin shi ne, kanuwar shi iyalin shi ne, tun family ake nufi gaba ɗaya. Wa min huna, daga nan, kana taqsiru fi ayyi min huquqil ahl la yu'tabaru qayatan lahum. Takaitawa daga cikin haƙƙin iyali ba a lura da shi matsayin kariya gare su, wala lin nafsi minan nar, ko kuma kare rai daga wuta, bal ya aridu halil azab. Duk wanda ya takaita ya ƙi lura da iyalin shi, mahaifiyar shi ce, ‘yar uwar shi ce, matar shi ce, ‘yar shi ce, zai ja mai azaba ranar alkiyama, Allah ya tsare mu. Fawajibun alar rajuli, ya zama tilas akan mutum, ay yu'allima almar'ata usul dinaha, ya sanar da mace aqidarta. In an ce usulul din, abin da ake nufi aqida, Rukunan musulunci, rukunan imani da duk abubuwan da suke rataye da su. Walaisa kama yaz'amu shi'a, ba kamar da yadda ya za'amu shi'a ba, yadda shi'a ke rayawa, suka ce allimuhunna hubba Ali, wai ku koya musu san Ali, kamar yadda muka wuce a wancan hadisin nasu, wai cewa ka a zauna ka a koya mata ilimi, kawai a koya musu san Ali. Wa zaruhunna balha, wai a ƙyale su wawaye ba ilimi. Walakin abin sai dai alar rajul ayyu allimal mar'a kaifa tu'minu billahi ta'ala. A musulunci abin da aka sani shine a tilas ne a sanar da mace yaya ne za ta yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanul haq, imani na gaskiya, wa tuwahhiduhu tauhidul khalis, ta kadaita shi kadaitawa wanda yake mai ikhlasi tsantsa, wa tu'minu bi asma'ihi, ta yi imani da sunayensa, wa sifatihi, da siffofinsa, alal wajhi la'iq, yadda ya kamata, bi jalalihi subhanahu wa ta'ala, yadda ya cancanci Allah. Wa ta'rifu ma yajibu lillahi ta'ala, ta san abubuwan da ya zama tilas ga Allah, wa ma yajuzu lahu, da abin da ya cancance shi, wa ma yastahilu alaihi, da abin da bai cancanci Allah ba. Wa ayyu allimha ahkamul ibadat, tilas ne mutum ya koyar da matar shi ko ƴar shi ko ƙanuwar shi ko ƴan uwar shi, wato ta san ahkamul ibadat, hukunce hukuncen bauta. Wa yahudduha alal qiyam biha, ya riƙa kwadaitar da ita akan miƙewa da yin wannan. Wa yu'allimuha makarimal akhlaq, ya sanar da ita kyawawan ɗabi'u, min wiqayatil qalbi, saboda kare zuciya, min amradil hasad, daga ciwon hassada, Allah ya tsare mu, wal baghdha, da ƙiyayya, wiqayatil lisan, da kare harshe, min al ghibati, daga giba, wan namimati, da annamimanci, wasabbi, da zage-zage, wal kadhibi, da ƙarya. Wannan ya zama tilas, ya zama wajibi iyaye ko duk mai lura da wasu mata tilas zai koyar da su kuma ya nuna musu abin da ya kamata ya nuna musu, kuma illan abubuwan nan da aka ambata. Wannan magana ta zo a cikin littafin Almar'atu baina takrimil Islam wa ihanatil jahiliya. Wa qad aujaba al-islam talab al-ilm, musulunci ya wajabta, ya tilasta neman ilimi, alal mar'ati, ga mace, kama aujabahu alal rajuli, kamar yadda ya wajabta shi akan namiji. Li'annal mar'a, domin mace, kan rajulu fi takalifi shar'iyya, mace kamar yadda namiji yake wurin hukunce-hukuncen musulunci, duk abubuwan da aka ɗaura mai an ɗaura mata, sai dai abin da aka keɓe kamar yadda ya gabata. Walaƙad adrakatil mar'atul muslima ahammiyatul ilm, kai mace musulma ta gano mahimmancin ilimi, fi zalikal mujtami'ur rabbani, a wancan wani yan lokacin wanda lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Faqalat nisa'ul ansar lin nabi, har ya kai ga matan ansara sun ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ij'al lana yawman min nafsika, ka sanya mana wata rana da zaka keɓe don koyar da mu mata, na ta'allamu fihi, mu koyi ilimi. Faqad galabana ankar rijal, mazaje sun riga sun mamaye, ko da yaushe suna tare da kai. Faqala lahunna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mau'idu kunna, lokacin da zan sa muku daru fulana, a tattara a gidan wanci. Mau'idu kunna daru fulana. Fa atahunna, Annabi ya je ya same su, fiha fa wa'adahunna, ya musu wa'azi, wa zakarahunna, ya tunatar da su, wa allamahunna, ya koya musu ilimi. Kun ga mata a wancan zamanin suna koyan ilimi, banda ilimin da suke zuwa dama masallaci suke samu, har sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe musu me wata rana don koyan ainihin shi ilimi. Laqad kanat almar'atu almuslima muqbilatun ala talabil ilm, kai mace musulma ta kasance tana fuskantar neman ilimi, la tastahayi min su'ali, ba ta jin kunyan tambaya, ana hakami diniha, dangane da hukunce-hukuncen addininta, li'anna tas'alu anil haqq, dan ta san gaskiya take tambaya. Wallahu la yastahi min al haqq, Allah ko baya jin kunyan faɗin gaskiya. Wa qad waradat nususun kathira, kai ayoyi da hadisai sun zo da yawa, tusawwiru jara'atil mar'a, wanda suke nuna irin yadda mace take da jara'a, wato take kai da kafiya, almar'atul muslima, musulma, wurin neman ilimi, wa nadaja shaksiyataha wa rajahata aqliha, zaka ga cewa hankalinta ya nuna, tana da cikakken hankali, Fi ma wajjahat min as'ilatin ila rasul, za ga suna fuskantar da tambayoyi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabtagi biha at-tafaqquhu fi dini, wadda tana son ta fahimci addini. Idan ka ɗauki suratul Mujadala kawai, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u taharukuma, zaka gane yadda mace take son wato ainihin ilimi da yadda take so a samu mafita a cikin wannan addini. Zaka ga mace ta miƙe tana fuskantar da tambaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabtagi bi hatta faqu fi dini, tana son fahimta addini. Faqad ja'at sayyidatu Ummi Sulaim binti Malhan, wato sun Ummu Sulaim binti Malhan walidatu Anas bin Malik, mahaifiyar Anas bin Malik, ta zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga wurin ma'aiki. Faqalat ya Rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, inna Allah la yastahi min alhaq, Allah baya jin kunya ya faɗi gaskiya. Fa hal alal mar'ati min guslin idza hatalamat, shin mace idan ta yi mafarki da ɗa namiji za ta yi wanka? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ya ce na'am idza ra'atil ma, eh za ta yi idan ta ga ruwa. Faghattat Ummi Salma wajhaha haya'an, sai Ummu Salma da ta ji wancan mama Anas ta zo ta yi wannan tambaya, ita ta ji kunya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita matar shinfa. Fa qalat ya Rasulullah wa tahtalimul mar'a, mace ko takan yi mafarki? In ji ma Ummu Salma ita ma. Qala na'am, shi da wancan ta ce ana yi, in an yi mace za ta yi wanka, ya ta eh za ta yi. Qala na'am, mace na yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taribat yaminuki fi ma yushbihu waladuha, ta ina ma mace ke kama da ainihin wato take kama da ɗanta inda ba ta yin mafarki, inda kuma ba ta da mani. Wannan bayani ne da mace ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, Kitabul Ilm. Allah ya datar da mu. Wa an Aisha, ga wani hadisin nan da ke nuna mata yadda suke son ilimi, da yadda suke ƙoƙarin su ga ilimi ya yaɗu, da yadda suke ƙoƙarin su fahimci addini a karan kansu. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat ni'man nisa'u nisa'ul ansar. Ummul mu'mina Aisha, Allah yadda da ita, take cewa madalla da mata matan Madina. Lam yamna'hunna al-haya, kunya baya hana su ayyata faqahna fi din, su fahimci addini. Fa haula'i nisa'un nabi, wayannan su ne matan Annabi, was sahabiyat, da sahabbai, min khalfihin, na bayan su, kunna harisna kullal haras, suna kwaɗayi dukkanin kwaɗayi, ala ta'allumil ilm, akan sanin ilimi, wal ma'rifatu bi shatta jawanibihi, da sanin dukkanin ɓangarorin shi. Walaysa kama yadda shi'a, ba kama yadda shi'a ke faɗi ba ne, la tunzilu nisa'akumul ghuraf, suke cewa kada ku zaunar da matanku cikin ɗakuna, wala tu'allimuhunna alkitabata, kada ku koya musu rubutu. Walima la ta ta'allamu almar'atu alkitaba, dan me mace ba za ta koyi karatu ba? Malmani me ya hana? Wa qad ta'allama nisa'an nabi, ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad ta'allama nisa'un nabi, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun koyi ilimi, was sahabiyat, da sahabbai mata. Wa qad rawa, an rawaito, wa qad ruya anna Ummul mu'minina, an rawaito cewa Ummul mu'minina Hafsatu bintu Umar bin al-Khattab, Hafsa ƴar Umar dan Khattabi, kanat ta ta'allamul kitabata, tana zuwa ta koyo rubutu fil jahiliya, tun lokacin jahiliya, ala yadi imra'atin katibatu, akan a hannun wata mace wadda ta iya rubuta, tud'a, ana ce mata a Shafa'atul Adawiyya. Tun a jahiliya Shafa'atul Adawiyya ta iya rubutu. Don haka ita wannan wato Hafsa Ummul matan Annabi sallallahu alaihi wasallam take zuwa koyan rubutu tun a jahila. Falamma tazawwajaha sallallahu alaihi wasallam, yayin da ta yi Annabi ya aure ta, talaba ila Shifa an tu'allimaha tahsin al-khat, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Shafa'a ɗin nan ta ci gaba da koya mata yadda za ta gyara rubutu, ta yi rubutu tas tas mai kyau, wata zini da ƙawata shi, kama allamata asulul kitaba, kamar yadda da ta koya mata rubutun, yanzu ta koya mata khattu. Wa min al-ihanati sarihatu lil mar'a, kun ga wannan ma ya nuna har Annabi ya ce mata ce a zo a koya mata ilimi, dama can kuma tana koya. Wa min al-ihanati sariha, na daga cikin wulakantawa a fili, lil mar'ati inda shi'atul imamiyya, Ga mace a wurin 'yan Shi'a Imamiyya Isnai Ashariya Jafariya, an ta'ati nususu tuhadhdhiru min sakanin nisa'i fil ghuraf, har ma wai a samu nassosi da suke cewa ka a zaunar da mata cikin ɗakuna. Wa qad warada zalika fi nususihim sariha, wannan fa ya zo a cikin nassosinsu a fili, hadisansu, kamar yadda ya gabata. La tanzilu nisa'akumul ghuraf, kada ku zaunar da matanku cikin ɗakuna. Wa la'alla hadha, lalle lalle wannan hadha mukhalifun li sarihil Qur'anil Karim, wannan ya saba mu Qur'ani qarara, haythu qala Allah ta'ala, ta inda Allah ya ce askinuhunna, ku zaunar da su, min haisu sakantum, inda ku zauna, min wujudikum, gwargwadon samun ku. Qala al-imam Ibn Qudamah al-Maqdisi: fa idza wajabat as-sukuna lil mutallaqa, idan macen da aka saka an ce a bata ɗaki, falillati fi sulbin nika, wadda ke cikin aure, aula, ita tafi cancanta a bata wurin zama. Qala ta'ala: wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su da abin da yake sananne a addini. Wa min al ma'rufi, yana daga cikin abubuwan da yake sananne, ayyuskina hafi maskanin, ka zaunar da matarka a mazauni. Wali ana la tastagani anil maskan, ba zai yi mace ta wadatu daga mazauni, wa listitrari anil uyun, domin ta zama ta suturtu daga kallo, fit tasarrufi, in tana harkar ta na yau da kullum, wal istimta'i, da jin daɗinta, wa hibzil mata'i, da kuma kare kayayyakinta. Wali annahu wajibin, saboda shi wajibin, laha li maslahatiha fi dawami, domin maslaha shi wurin dawwama. Wannan yana gudana ne shi ma majaran nafaqat, duk daidai yake da zaunar da ita a gida, kuma haka yake tilas ne yi mata kaya, wal kiswa, da tufafi, da ciyar da ita. Allah ya datar da mu. Wasu kuda min kifayatiha, haka za a zaunar da ita ne daidai da irinta. Fatajibu laha kan nafaka, yana zama tilas a bata wurin zaman da zai ishe ta, kamar yadda ake ciyar da ita da abin da zai ishe ta. Wan nafaqatu, shi wato ciyarwa, tuqaddaru bi hasbi hali zawj, gwargwadon yanda miji yake da samu ne zai ce las zauja, ba yadda matar take ba ne. Yasaran wa isaran, in yana da dukiya ya sauƙaƙe mata, wa isaran, in bai da, yana cikin yanayi ya sauƙaƙe, in yana cikin yanayi ba mai samu ba ne, haka nan yadda yake haka zai ciyar. Liqaulihi Allahi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, liyunfik zu sa'atin min sa'atihi, wanda Allah ya ba yalwa ya ciyar daga yalwan shi, wa man qudira alaihi rizqu, wanda aka matse mai arzikin shi, bai da kuɗi, falyunfik mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai daura rai sai abin da ya bata. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifan ma, rizquhunna, yana da wato ciyar da mata, wa kiswatuhunna, da tufata su, bil ma'rufi, da sananne. Wal ma'ruf, abin da yake sananne, annan nafaqata, ciyarwa, ta kunu ala qadri haliz zawj, ya danganci yanayin halin miji ne, min al yasar, na samu, wal isar, da kuma kunci. Wa yu'ayyiduhu qawlul haqq, wannan ma ya daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala, askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, ku zaunar da su inda ku zauna gwargwadon samun ku. Qala bin Abbas, Abdullahi dan Abbas, askinuhunna min si'atikum, ku zaunar da su gwargwadon samun ku. Fadalla ala anna al infaq, ya nuna cewa ciyarwa makhsusun bi haliz zawj, ya dangane yanayin da miji ke ciki. In mai kuɗi ne, Allah ya sa yana da hannu da shuni, ya yalwata. In kuma yanayin shi ga yanayin shi ne, talaka ne, to sai kuma wa faƙara, in talaka ne shi, to sai ya ciyar gwargwadon wato yanayin da yake ciki. Allah ya mana arziki. Wa ala zalika, akan haka, ya tabayyanu lana bi butulani maza'im Shi'a, zai fito mana ƙarara wato maganganun Shi'a, ƙarerakin su, fi ihanatil mar'ati, wurin wulaƙanta mace, wa man'ihim iyaha min sukunal guraf, su ce wai a hana mata zama ɗakuna. Khamisan, na biyar, raddu ala tafdili Shi'a lirrajuli mutlaqan ala nisa'i. Kun ga shi yasa wato ko mutane da yawa ba su ji, akwai wanda sai sun auri 'yan Shi'an suka ji tsanani tukuna suke ci kai ya aka yi auren. Dama a aƙidar ba kyau, ba aƙidar da ke wulaƙanta mace irin aƙidar Shi'a. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Khamisan, na biyar, raddu ala tabdili Shi'a lirrajuli mutlaqan ala nisa. Ga raddin da za mu da 'yan Shi'a ke cewa namiji ya fi mace a yanke. Wa min mazahir tasrif bi hanatil mar'ati inda Shi'a, na daga cikin maganganunsu na fili Na wulaƙanta ya mace da suka yi a wurin Shi'a Imamiyya, annahum yahuttuna min qadariha, suna ragargaza wato mutuncin mace, wa yad'unaha, suna son ta fi manzilatin adina, a wani mataki can wanda yake na ƙasa, min almanzilati allati wada'aha Allahu fiha, na daga matsayin da Allah ya sa ta. Fahum ya'tabiruna, suna gani a anna fadalar rajulu ala nisa ka fadilis sama'i wal ma, kamar yadda muka karanta can baya cewa fifikon namiji akan mace kamar fifiko ne tsakanin sama da ƙasa ko kuma ruwa da ƙasa. Wa yaquluna, suna cewa walaular rijal, bacin mazaje, ma khuliqatin nisa, wai da ba a halicci mata ba. Wa haza mukhalifun li sarihul Qur'an, wannan maganan nasu ya saba wa ayar Qur'ani qarara, domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa fastajabna lahum fastajaba lahum rabbuhum, Allah subhanahu wata'ala sai ya karɓa musu addu'arsu, sai ya ce mai anni lalle ni la udiyu amala amilin minkum, ba zan toya aikin wani mai aiki ba a cikinku, min zakarin, namiji ne, au unsa, ko mace ce. Kenan aiki cewa mace ta fi falala, namiji ya fi falala, ba haka ba ne. Duk wanda ya aiki, inna akramakum indallahi atqakum ne, duk wanda ya fi takawa shine a wurin Allah ya fi. La udiyu amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'din. Fallahu subhanahu wa ta'ala lam yufarriq bayna rajul wal mar'a fi maidanil amal salih. Allah subhanahu wa ta'ala bai bambance ba tsakanin namiji da mace wurin yin ayyuka na ƙwarai, wasawabu, da wurin ba da lala jazil mai yawa, ala hadha amal, akan duk aikin da suka yi. Kama annaha, kamar yadda ita mace, tashtari kuma ahu aidan fi asalil khalq, ta yi tarayya da namiji wurin asalin halitta, wa takwin, da kafata, wa tashtari kuma ahu fi takalif, mace tana tarayya da namiji wurin wajibai a shar'iyya na addini. Wa fi ma li ardi li ahammi jawanib allati tatasawa fiha al-mar'atu ma'a ar-rajul ma'a taqdim ardin wa naqdin. Kai, abin da ke zuwa ma za mu bijiro da shi a darasin nan shine za mu kawo ahammul jawanib, wurare ɓangarorin da allati tatasawa fiha al-mar'a, wuraren da mace take ma duk ɗaya da namiji, ma'a taqdima ardin wa naqadin. Saboda haka za mu kawo kuma za mu bujiro da shi, kuma muna warware duk maganganun da Shi'a suka kawo. Za mu kawo wuraren da ma da mace a nassosi ne, Allah yadda ya ce mace ta yi kaza haka ya ce namiji ya yi kaza, za mu dinga kawo su. Sannan za mu kawo wa naqadil li ba'd nusus shi'iyya, za mu dinga warware wato nassosi na Shi'a. Ina ganin ana nuna min lokaci ya kusa. Insha Allahu a darasi na gaba za mu tashi inda Musulunci ya dinga kawo abubuwan da yake daidai mace da namiji duk ɗaya ne. Sa'annan kuma za mu dinga kawo wato maganganun da ko hadisan Shi'a na ƙaryar da suka jingina wa Ahlul Baiti, muna ba da raddi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana mafita, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara jinin musulmi, Allah ya taimaki tauhidi ya rusa shirka, Allah ya taimaki musulunci ya rusa kafirci, Allah ya taimaki imani ya rusa munafunci, Allah ya taimaki sunna ya rusa bid'a, Allah ya taimaki gaskiya da masu gaskiya, Allah ya rusa ƙarya da masu ita, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أختاه لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.